Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Izzatu kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ganin ba za ta daina kukan da take ba, ya ɗauke wayar sai ya sa mata a mazauni akan miro. Sannan ya fuskance ta sosai ya fara magana a hankali. Na tambayi dalilin kukan kin ce Abba, yanzu kuma menene? Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Okay, bana son kukan, ya isa haka." Ƙoƙarin haɗiye kukan take amma ta kasa, ita kanta ta rasa dalilin kukan nata. Irfan da ya gaji da sauraron ta rungume matarsa a jikinsa ya fara zayyano mata irin ƙaunar da take nauke a zuciyarsa. Har ya samu ya tsaida kukan da take yi da kansa saboda baya son jin kukan nata ko kaɗan. Da na sani da nadamar abubuwan da suka aikata ya ne zuciyarsa. Ga kalaman da Sheikh Ahmad Imam ya zayyano musu sun ƙara jefa shi cikin tashin hankali da ɗimuwa. Har gudawa ya fara yi saboda razanar da ya. Yanzu idan sun mutu haka za su je su tadda azabar Ubangiji wanda ba ta da iyaka. Wa iyazu billah, sun tafka babban kuskure. Gidan kawai yake bi kallo, ya zama kango, ba kowa a cikinsa, shi ɗaya ne. Ko da Sheikh Ahmad mai umarce su da ƙone komai da tsafi da abin da suka mallaka daga shi ba, ba zai iya zama a gidan nan ba sai zuciyarsa ta buga. Kuka yake kamar yaro, duk idanuwansa sun kumbura, yana zaune zaman dirshan yana maimaita istighfar da zai Sheikh Ahmad Imam ya sa ya lazumta a koda yaushe. Sai da ya zaɓi lokacin da ya ci ringin din wayarsa, ganin mai kiran yasa ya ɗauka ya kara a kunne tare da yin salama. Amsawa Abba ya ce, "Ina waje ina jiran ka." Ya yanke kiran jiki ba kwari Daɗi ya miƙe ya fita gurin Alhaji Umar. Mamaki akan fuskar sai ya ce, "Ya na ganka da tsohon daren nan haka? Na ga ya kamata mu fara aiwatar da abin da Sheikh Ahmad ya ce ni ne, bai kamata mu kwanta ba tare da mun ƙone komai ba. Nasir gyaɗa kai Alhaji Nasir ya cike da gamsuwa, "Gaskiya ne, yanzu mu fara ta nan, har abun da muka samu mun binne duk mu ƙone, mu tone mu ƙone, sai mu je sauran gidajen." To shikenan, mu je mu fara. Daɗi ne ya wuce, Alhaji Umar ya rufa masa baya suka koma cikin. Ko kwakwaran motsi baya so ya saboda kar ya tashi ta daga baccin da kyar ta samu ya sauke ta. Kallon fuskar ta kawai yake, ko kiftawa baya so ya so da ƙaunar Izzatu sun sake ninkuwa a zuciyarsa. Yanda yake jin ta a zuciyarsa baya so ko kuda ya taɓa masa ita. Limshe ido yana jin saukar numfashinta a kirjinsa. A jiya zuciya ya sauke lokacin da ya ji ana kwala kiran sallah a masallaci, alamun za a tada sallah yanzu. So yake ya tashi amma ya san yana motsawa za ta farka, shi kuma baya ƙaunar ta tashi yayin saboda bata so a samu bacci ba tsayin da nan, gashi ya san da kukan da ta yi baccin za ta farka, shi kuma idan da abin da ya tsana a duniya ba ya biyo baya bayan ganin hawayenta, duk da ya san wannan kukan mai dalili take. A hankali ya fara ƙoƙarin raba ta jikinsa, kamar jira take a tsorace ta ware idanuwanta da suka mata nauyi sosai, tana sauke numfashi da ƙyar. Ganin ba ta ci gaba da kukan ba ya sauke ajiyar zuciya ya zame jikinsa a hankali ya bata magana a saitin kunnenta. "Baby, ki koma ki baccin ki, yanzu zan je masallaci da dawo." Sanin ba amsa masa za ta yi ba ya sa shige bazun. Cikin tsananin tausayinta da takaicin kansa ya taimaka mata ta yi sallah. Sai ya haɗa mata mai zafi ya bata amma ta ki amsa ta sha, sai ma juya masa baya da ta yi, ko kallonsa ta ki yarda ta. A ɓangaren Irfan ya ɗauka fushin abin da ya mata ne yasa haka, amma a gurin Izzatu tsananin kunya da tsoronsa ne ya haifar mata da hakan. Murya a raune ya ce, "Please Mom Husna, ki yi haƙuri da laifi, ba laifina ba ne, kar ki ɗauka da gangan na miki haka. A'a, ko da wani kika aura ba ni ba, dole ki fuskanci irin haka tunda Allah ya tsare ki daga faɗawa zina." Kuka ta sake sa masa ya dafe kansa a fili ya furta, "Oh God." Ya tsaya yana zuba sarautar Allah ido, da ya ina zai fara, ya zai yi da ita. Ya sani ba shi da bakin rarrashin saboda ya san bai je mata da sauƙin da za ta iya fahimtar sa a wannan lokacin ba. Sai yanzu ya san Marwa ta cuce shi, ta cutar da 'yar mutane. Iya abin da yake ɗaukowa a matsayin shekarun, ya san duk wanda ta shigo wannan tsakanin za ta iya jin jiki, kuma ga tashin hankali ya kusa halaka 'yar mutane. Magana zai mata ya ji kamar ana knocking a waje. Jiki a sanye ya miƙe ba tare da ya sake magana ba ya fice. Tana ganin fitar shi ta miƙe ta gyara duk ta gyara da ƙyar ta nufi wajen don ta kulle ƙofar kar ma ya dawo mata. Wani irin jiri ta ringa ji yana ɗibar ta, ɗakin ya fara juya mata. Sunan Allah ta fara ambata da iya ƙarfinta, ta dafe kanta da yake barazanar faɗuwa daga gangar jikinta. Lokaci guda idanuwanta suka yi wani irin duhu, ta zube a gurin babu numfashi. Yayi mamakin ganin Suleiman a gidan nashi, matsawa ya suka gaisa ya ce, "Lafiya kuwa?" Girgiza kai Suleiman ya ce, "A lafiyar nan da sauƙi Irfan, dalili kuwa mun tashi yau daga gidanku a ƙone ƙurmus. Muna cikin jajantawa ne ko mutanen gidan suna ciki muka ga Alhaji ya fito daga masallacin unguwar mu tamu. To kuma kafin mu isa gare shi muka ga ya yanke jiki ya faɗi. Mun neme ka a waya, mun neme ka a waya bamu samu ba, sai da na kira Munir ya shaida mun kana nan da matarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Irfan yake iya ambata, gumi yana wanke shi sharkar banda ruwa ba abin da jikinsa yake. "Yanzu ina Daɗi yake?" "Mun kai shi asibiti." "Okay, to mu je." Shafa aljihunsa ya ji baki din motar a wayarsa. Kallon su mai ya ce, "Ina zuwa." Ya juya ya koma cikin gida. Cikin tashin hankali ya isa gare ta yana kiran sunanta amma ba alamar za ta motsa. Hannu ya kai dafa saitin zuciyarta, idanuwansa ne suka yi waje gaba ɗaya, a zabure kinkime ta yi waje da ita. Suleiman da yake tsaye zaman jiransa da sauri ya isa gare shi.
Subhanallahi, me ya faru da ita haka? Ai Irfan bai tsaya bashi amsa bisa ta a mota ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja su a guje ya fice daga gidan. Suleiman da mai gadi ne ya rufe masa yana raka motar Irfan da ido yana jajanta wani al'amari kamar mafarki kamar almara. Suna isa hospital din likitoci suka rufe a kanta aka fara taimakon gaggawa. Irfan ya kasa zaune ya kasa tsaye sai kawa da komowa yake, zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi. Ba abin da yake sai ambaton sunan Allah. Yana cikin wani hali wayarsa ta faru, yana jin kiran har ya katse bai ɗauka ba saboda halin da yake ciki yanzu ba zai iya ɗaukar kiran kowa ba. Kiran aka ci gaba da yi ba ƙaƙƙauta, hakan yasa ya zaro wayar aljihu ya duba. Yayi mamakin ganin lambar Imran ne yake masa wannan mugun kira. A hankali ya kara wayar a kunne bayan ya danna kiran layin Imran ɗin. Hello ya Irfan, kana ina? Mun zo gidanka baka nan. Ina hospital ne, lafiya? Na samu labarin Daddy ba shi da lafiya muka kuma na je dan mu kai shi hospital aka ce wasu mutane sun zo a mota sun tafi da shi. Na yi tunanin ko kai ne. Zaro ido Irfan ya cikin tashin hankali ya ce bani da masaniya akan haka amma mu bi komai a sani. Yanzu ka jira ni zan zo na same ka. To yaya Imran ya ce? Shi kuma Irfan ya katse kiran ya juya a ruɗe zai bar hospital ɗin. Likitan da ke duba Izzatu ya fito tare da kiran sunan shi. Juyawa ya isa gurin dokta ɗin, murya a sanye ya ce ya jikin nata? Alhamdulillah, ba wata matsala bace, ka biyo ni office zan rubuta maka magunguna da abubuwan da muke buƙata yanzu. Okay doctor, ya gaba. Irfan ya bi shi office ɗin. Ya jima yana rubuce rubuce kafin ya ajiye pen ɗin ya dubi Irfan ya ce an ka kwantar da hankalinka, ta samu sauƙi sosai, dama raunin da take jikinta ya ja mata wannan abun kuma alhamdulillah mun ba ta taimakon gaggawa. Duk da ba aikin muka mata a gurin ba za ta iya amfani da magunguna har ta warke, sai dai ka yi ƙoƙari kiyawa da kaga dai yarinya ce, a bi a rinka bi a hankali. Irfan yana so suka ya ce insha Allahu. Na gode sosai dokta. Ba komai, ya miƙa masa fefa ya ce ka je ka dawo ka kawo maganin yanzu. Okay Irfan ya ce ya sake ma dokta godiya ya fice. Yana fita Minur ya kira a waya shaida masa abin da yake faruwa, ya nemi alfarmar ya zo ya kula da Izzatu a hospital, shi zai wuce neman Daddy. Amsa ma Munir ya yi masa godiya sannan ya je ya siyo magunguna ya wuce. A hankali tashi ya samu Imran cikin kula ya ce ina fatan baka sanar da su mai halin da ake ciki ba. Kai ya gida ya ce a gaban su dai aka kira ni aka sanar da ni rashin lafiyar Daddy. Bayan da na zo aka ce mun wasu sun zo su tafi da shi, ban sake ɗaga wayar su ba ma. Okay good, bana so su sani, ka san halin su. Kai Imran ya gida. Irfan ya ce mu koma gurin da aka ɗauke shi, akwai abin da nake so na tabbatar. Ba musu suka shiga motar suka wuce. A hankali ta ware idanuwan tana sauke numfashi a hankali. Idan ta kai kan matashiyar da ta gani akan kujerar da take kusa da gadon da take kwance. Sanni Izzatu, ya jikin? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce wa ya kawo ni nan? Ina Abu Husna? Murmushi matar ta ce ya je ya dawo yanzu, na san baki san ni ba, suna na Yusra, matar abokin Irfan ce mun. Murmushi Izzatu ta ƙara ta ce ayya san dan Allah idan kina da waya ki bani ina kira antina ko mama. Yusra na murmushi ta miƙa mata wayar ta. Da sauri Izzatu ta amsa mata cike da tabbatarwa. Irfan ya wanda ya tambaya godiya sannan ya dubi Imran ya ce zaka iya wucewa gida, na san inda yake, zan je yanzu na taho da shi. Fuska a mararrace Imran ya ce zan bi ka mu je tare. Kai Irfan ya girgiza, ba buƙatar hakan, ku je kawai ka ci gaba da masa addu'a. Magana Irfan zai yi ganin ga magana Imran zai yi ganin Irfan ya kafe shi da ido ya haɗiye maganar ta sai ya buɗe murfin motar a hankali ya ce sai ka dawo, Allah ya tsare. Amin ya Allah. Imran ya fice shi kuma ya ja motar ya bar gurin. Kai tsaye gidan Alhaji Umar ya nufa, ya tabbatar da yana da masaniya inda wannan mutanen za su kai Daddy. Washe baki baba mai gadi ya lokacin da ya ga Irfan suka gaisa cikin girmama. Irfan ne ya fara magana, na zo gurin Alhaji ne. Shiru baba mai gadi kafin ya ce tun jiya rabuna da shi, ya dawo Abuja ya kwashi kaya a mota ya bani kiɗin gidan ya ce na tattara kayana na bar gidan zai tafiya kuma ba yanzu zai dawo ba. Ni ma abin da ya sa ka same ni yanzu na je tasha ban samu motar garin ba ne shine na dawo da yamma zan koma idan na an yi lodi na tafi. Irfan gumi yake keto masa ya sa hannu ya goge ya ce na gode baba. Hankali tashi ya juya da sauri ya bar gurin. Shiru baba mai gadi yana kallon Irfan da mamaki, ya san ba lafiya ba shi yasa Irfan ya tafi bai bashi wani hasafi ba. Yayi zaton zai samu wani alheri ya ƙara na mota. Allah ya kyauta. Baba mai gadi ya ce cikin jimami ya juya shi gida. Hankali tashi Irfan ya nufi gidan Alhaji Bukar. Abin da ya tarar a gidan Abba makamancin sa ya sake samu gidan Alhaji Bukar din ma haka Alhaji Mati. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Irfan ya gama gane su Daddy sun fada komar matsafan da suka yi wa aiki a bayan. Kuka take ƙasa ƙasa tana share ƙwallon, mama tana jin ta amma ta share ta. Anti ce ta ce gaji da sauran ta ce wai ke menene kike ta yi wa mutane kuka? Kamar jira take ta ce dan Allah anti zan bi ki gida, Allah ba zan sake koma gidan nan ba. Dariya anti ta ce to shikenan bari Irfan din ya dawo sai ki tambaye shi da kanki, idan ya bari sai mu tafi. Idanuwa Izzatu ta zaro waje cikin faduwar gaba idan iya sunan Irfan da anti ta ambata sai da gaban ta ya faɗi. Da sauri ta girgiza kai ta ce a'a ni dai to shikenan ba san zuwa kike ba. Shiru Izzatu ta yi ta ci gaba da sharar kwallata. Rintse idanu rafa idanuwa kawai suke cikin tashin hankali, sun san yau tasu ta ƙare tunda har shugaban nasu ya tako da kansa ya zo, lalle abin ba na wasa ba. Sai da ya gama zagaye su yana wasu irin maganganu da ba za ka fahimci me yake cewa ba, sannan ya tsaya a gaban sa yana zare idanuwansa. Aje kun tafka gaban kuskure da ba za ku iya gyarawa ba, kun lalata mana dukkan ayyukanmu, da haka fansar wannan ta'asar da kuka mana ita ce jininku da na 'ya'yanku, za mu fara da kanku kafin ahalinku. Gaba ɗaya jikin su na rawa yake cikin tashin hankali da ɗimuwa. Wata shaɓɓeɓiyar wuƙa aka miƙo masa, ya amsa tare da rufe ido ya ɗaga wuƙa sama yana wasu irin maganganu marasa daɗi. Saurara ya nufi kan Alhaji Umar da ya rintsa ido ciki na rawa na hawa, idanuwansa ya buɗe cikin jin tsoro ba jin.
Cikin tsoro jin shiru ba a sare masa kai ba. Ware idanuwa yayi sosai ganin rawa da jikin shugaban nasu yake, idanuwan nan sun yi waje sun sake runewa sun yi jajir. Inda ya ga ya kurawa ido ya kalla, bai san sanda ya washe baki ba tare da furta alhamdulillah a fili yana wa shugaban nasu kallon ƙarshen ka yazo. Irfan ne tsaye a gaban su, fuskar nan babu alamar rahama. Duk ayyukan mu kai ne dalilin wargaza su, shi yasa na yo tattakiya da kaina na zo garin nan, sai gashi ka kawo kanka har inda kake. Yau zaka girbi duk abin da ka shuka. Ya fashe da wata mahaukaciyar dariya, ya ɗaga hannunsa sama, sai ga wata ƙwarya ta faɗo, ya watsa wa Irfan ruwan a fuska, amma abin mamaki ko samun sa ruwan bai ba. Wani al'amari ya matuƙar kaɗa shi ya kuma girgiza shi matuƙa, amma bai haƙura ba, ya ɗaga wannan sharɓeɓewar zai sara wa Irfan kai. Ya ga hannun nasu ya ƙame a sama, idanuwa ya fara zarowa cike da mamaki. Murmushin takaici Irfan ya ce, "Ham, ka ɗauka wannan shirmen naka zai kama ni? Wa ya faɗa maka wannan shiriri ta taka za ta kama ni? Duk wata haukarka yau zan kawo ƙarshen ta." Irfan yana gama faɗin haka ya tura wannan ƙwaryar kansa. Wata gigitacciyar ƙara sake yana sosa jikinsa da ya saɓule gaba ɗaya. Murmushin Irfan ya ce, "Kaga abin da ya ka sa mana kai ya abin da ka sa kake so ya same ni kai ya same ka, saboda ka yi imani da tsafi gaskiya. Ni kuma da na yi imani da Allah na san ba abin da wani abin halitta ya isa ya mun face ubangiji na. Ai gashi ba abin da ya same ni." Ya juya ya fuskanci Dadi ya ce, "Ku yarda da ba wani shugaba a mai mulki sai Allah, kuma ba abun da wani bawa ya isa ya muku face ubangiji ya tsara zai same ku. Kaga dai abin da ya faru akan idanuwanku. Ruwanku ne ku ci gaba da tsoron sa, ruwanku ne ku ji tsoron Allah da ya halicce ku." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gurin. Alhaji Umar ne ya ƙarfin halin tashi ya dube su ya ce, "Wannan mushrikin ya cuci rayuwar mu, ya sa mu ɓata shekaru masu yawa muna saban Allah, ya sa mun salwantar da rayuwar bayan Allah saboda son zuciya. Don haka yau rana ce da za mu kawar da shi a doron ƙasa, saboda shi ƙazanta ne. Idan muka kawar da shi mun yi jihadi, don haka mun kawar da annoba a cikin al'umma." Dadi ne ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas haka ne, kawai mu ƙone shi da kayan shirkar tashi gaba ɗaya." Sun goyi baya Daɗi, don haka suka ƙone gidan gaba ɗaya, har da babban mushrikin da suke jefe shi suka cilla shi cikin gidan, suka ƙone shi tare da kayan tsafinsa. Alhamdulillah, Daɗi ya furta yana zub da ƙwalla. Dole ya gode wa Allah da ya bashi da ɗa adali irin Irfan. Hakika yau ga ranar haihuwa, da a ce ba Irfan da haka za su dawwama cikin saɓon Allah kuma za su mutu su tadda azabar Allah. Tunda ya shigo ɗakin da aka ta maida idanuwanta ta kulle, kunya da nauyin shi haɗe da tsoron shi da take ji ba zai taɓa bari ya haɗa ta da shi ba. Zama yayi kujerar da take kusa da gadon da take kwance da matar mu ne ta tashi, ya zauna yana gaida su mama. Suka amsa cike da farin ciki. Ya tambaye su mai jiki, an tace ta warware, yanzu ma ta gama cin abinci. Murmushi yana satar kallon ta, ya sani sai ba bacci take ba, amma ta wani rufe ido kamar gaske. Masha Allah, mama ce tace, "Mu za mu tafi, dama kai muke jira. Ka zo ka tafi da matarka, dokta ya ce za mu iya tafiya tunda ta warware sosai." Kansa ya shafa ya ce, "Okay, bari mu tafi tare sai mu sauke ku a gida." "A'a, Kamal yana waje yana jiran mu, kai zaman ka, Allah ya albarka." "Amin anti." Suka miƙe su su tafi. Ba shiri ta kwance da ke kwance tana baccin ƙarya ta yi saurin ware ido. Ta tashi zaune tana bin su da kallo, cikin muryar kuwa ta ce, "Please mama, na ce fa zan bi ku mu tafi tare." Wani irin kallo mama ta wurga mata ce, "Sai ki biyo mu tunda baki da hankali." Kuka ita ta sanya musu. Kun ga yarinya da rashin mutunci, tunda anti ta yi magana tana riƙe da haɓarta. "Rabu da ita anti, ki zo mu wuce kai." Mama ta ja hannun anti Hafsa suka fice, Irfan yana musu addu'ar zuwa sauka lafiya. A hankali Irfan yake duban sa inda Yusra take, ya ce, "Mu je sai mu sauke ki a gida tunda har yanzu Munir din bai dawo ba." "Okay to." Tashi yayi ba tare da ya dubi inda Izzat take ba ya ce, "Ku same ni a mota." Ya fice ya bar su. Da taimakon Yusra ta iya kai kanta cikin motar tasa ba dan ranta ya so ba ta shiga motar dan bayan da za ta yi ne. Irfan ya ja motar suka wuce. Sai da suka sauka Yusra a gida, suka sauke Yusra a gida, Irfan ya mata godiya sosai har ya mata alheri, sannan suka wuce gida. Ya jima yana kallon ta kafin ya samu guri ya zauna yana fuskantar ta ya ce, Wai kina nufin a nan zaki ta zama ba zaki shiga ciki ba?" Baki da turo tace, "Don Allah ka kira su mai ka ce ta kawo min Husna, bana son zama ni kaɗai." Idanuwansa na kanta ya ce, "Baki bani amsar tambaya ta ba." Da sauri ta girgiza kai ya ce, "To me yasa kike zaune tun ɗazu kin kasa tashi?" Murya tana rawa tace, "Zan tashi." Miƙewa Irfan yayi ya isa gurinta don kula idan ya ci gaba da zama kuka za ta sanya masa. "Please ka ce su kawo min ita." "Ba yau ba," ya bata amsa a taƙaice ya shige bazu. Irfan sai da yayi da gaske ne Izzat ta dan saki jiki suka ci abinci tare har suka hira jife jife. Ya san dama za a runa, dole za ta ringa jin tsoron shi tunda dai bai mata da daɗi ba jiya, sai a hankali za ta saki jiki da shi idan yau da gobe ta saba da zama da shi. "Yaushe za a dawo min da Husna?" "Sai dai mun gama cin abincin mu." Ido ta zaro waje yayi murmushi na ɗaga mata gira guda ɗaya ce, "Eh mana, sai mun gama shallaf nan da 5 months sai a dawo mana da ita. Kin ga lokacin an samar mata da ƙanin da take burin samu a ringa bata tana goya ko." Ƙwalla ta cika wa Izzatu idanuwa ta ringa girgiza kai tace, "A'a ni dai." Magana da ta ce ta makale saboda a hannunsa da ya ji.
Ta ji shi a jikinsa. Ke me ƙanin ne ba kya so ki mata komai? Izzatu tuni hawa ya gama wanke mata fuska, za ta yi magana kira ya shigo wayarsa, don haka ta ja bakinta ta kulle. Ƙurawar sikirin ɗin waya ido yana mamakin dalilin kiran nasa a wannan lokacin. Tabbas akwai wani babban dalili da yasa aka yi masa wannan kiran, saboda ba zai manta irin rabuwar da suka yi da mai kiran nashi a yanzu ba. Jiki a sanye ya ɗaga kiran da yin sallama. Amsawa aka yi tare da cewa, "Ina fatan ina magana da Irfan Nasir?" "Ƙwarai ni ne. Masha Allah, na san baka manta ni ba ko da irin wulakancin da muka maka a baya akan haƙƙinka. Duk da mun yi ne a rashin sani, muna fatan zaka masa amsa gayyatar mu zuwa kamfani don ku zauna da MD akan duk abubuwan da suka faru a baya bisa rashin sani." Jikin Irfan ne ya ƙara yin sanyi, ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari na zo." "Masha Allah, mun gode sosai." Irfan ya katse wayar. Washe gari Izzatu ta haɗa musu breakfast da wuri saboda saurin da yake zai fita. Zai je ya duba jikin Daddy, kuma zai biya tsohon kamfanin da ya taɓa aiki a can da suka nemi ya je. Cikin kula Izzatu ta dube shi tace, "Har yanzu fa ina tunanin baƙon nan naka bai tafi ba, dan kamar knocking nake ji ana yi." Yana ci gaba da kai spoon bakin sa ya ce, "Rabu da shi, ko zai shekara a nan ba zan kula shi ba." Cikin mamaki Izzatu tace, "Amma ba manajan ku ba ne, ka sani ko akan maganar aiki ce?" Murmushi takaici ya ce, "Ba wannan kawo shi ba, kan ƙanwarsa Marwa ya zo, ni kuma bani da lokacin sauraron shi." Izzatu bata sake magana ba, ta rabu da shi ya ƙarasa cin abincinsa. Har waje ta raka shi ya shiga motarsa ya fice daga gidan. Har zai wuce ya ga kamar mutane tsaye a ƙofar gidan nasa. Tsayawa ya dan ganin su waye, ai ba shiri ya zabura yayi baya yana zare ido cikin tashin hankali. Anya idanuwansa ba gizo suke masa ba, ko dai mafarki yake, ko kuma kamace ba ita yake gani ba? Ba shiri ya fito da cikin motar don ya tabbatar da abin da idanuwansa suke gani.